Hausa Arewa TV, don na subscribe domin samun nishaɗi cikin sauƙi.
Ba za mu yadda ba. Dole human rights sai ta shiga cikin wannan maganar. Ta iye kai.
Ni zawun kura da balbala hanya. Mind yourself.
Za ka yi bayani, za ka yi bayani. Ƙarya kake yi, ƙaramin yanyan. Mun riga ka mun ce Allah bara gurbi mugun iri, bara gurbi mugun iri. Hajiya. Sha sha sha, mara lissafi, mara ƙwaƙwalwa, ka yi girman kuma mun riga ka mun ce Allah ta Allah ba taka ba. Wane rago da rigar saƙi, aikin ɓulkin ji tusa. A neman ruwan kabeji a yi mata wanka da shi.
Anya kuwa akwai sauran rai numfashi a jikinka?
Ina! Billahi la ilaha illa ƙarya billahi wala ilaha illa. Sorry, darling, sorry, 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 sorry.
Gidan da ba mutunci ka biya ba, gidan da ba da dangi ka zama ba, gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da
Da Allah ya kamata ku zo ku nemi ruwan kabeji ku yi mata wanka da shi.
Gida na mai zaman kai da na duba, gidan da ba na gadar mutuwa ba.
Sansana ta zaki ki hinshina ta.
Will you shut up, my friend? Kai saurari abin da
Numfashi tana da numfashi.
Akwai rai ko?
Eh, tana yi, tana yi.
Officer.
Yes.
Ku yi ƙoƙari ku ɗauki bayar Allah nan kai ta asibiti tun kafin ta faɗo.
Yawa, ranka ya daɗe, ku yi ƙoƙari ku ɗauke ta ku kai ta asibiti a rakice ta.
Kai za mu tafi.
Wa? Ni? Ba inda za ni. Wallahi.
Bare kuma ni ba.
Now, who is who's?
Who's mana?
Eh, who is who's? Who is who's? Tell me who is who's?
Wannan ɓangaren ku ne, ni babu inda zan
To shikenan. Zan sa yanzu a kawo ambulance da kai za mu auna za a ci
Ko makara ce ta shigo nan gidan sai ta banni, sai lokaci yayi wallahi, ba inda zan je.
Will you shut up, my friend? Kada shan ƙwaya ne? Kada ga mutane magana irin wannan.
Officer.
Yes.
Kaga kai kana biyo wannan mahaukacin, wallahi tana mutuwa kai za a kama.
Zaman haya sai ka zo ka ɗauke ta.
Ka mutane.
Kama ta, kama ya kama. Ba inda zan je.
Ina matan gida? All of you come out.
Salamu alaikum.
Yawwa, alaikum salam.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kina kallo gashi nan yadda aka yi.
Wani abu ne faɗa na gurin.
Sai da na gaya wa Aminiya ta, na ce mata kar ki dawo gidan nan, kar ki dawo gidan nan, gashi nan kin ga kin dawo ga abin da ya faru.
Ayo mu muka baje ta.
To ranki ya daɗe, mu ne kuma duk nan gidan akwai fasiki ne, ba fasiki ba fajiri a nan gidan. Yawwa.
Hajiya. Nan tun nan cikinmu da ke gani ba wanda yake da hannu a aikata wannan abu. Kuma nan da ke ga mun tsaya ne muna shawarwari, muna duddubawa mu ga yadda za mu yi a samu yadda za a ɗauke ta a kai ta asibiti.
Au. Sai ma kun gama dubawa? Yalla bai. Menene ya faru? Waye?
Wanda ake wai
Ga hukuma sai mu faɗa mu ma hukatan ina ne.
Hajiya. Akwai bugaggi a gidan nan. Shi sunansa Bushu. To, eh, shi ne ya ranga da mutum wancan katakon. Za mu je mu auna tsawon katakon da kuma ainihin tsawon goshin nata. Sannan a ta masa.
Kuma hajiya, kin san ummul aba'isin ɗin wannan abun, wai ta ƙi ta yadda. Shine akan haka ne.
Mu dai ba ruwanmu, ba mu san me ya faru ba, kar a mana sharri mu kam.
Yana bai a gaban ka.
Ban waye ya mata?
A gaban ka.
Ta ba riƙa zama.
A gidan haya.
Ai wallahi wallahi sai na ɗaukar mata fansa abin da kuka aikata mata.
Hajiya.
Wanda ya laifi daban.
Hajiya. Hajiya, ke ya saka.
Jamilin Jidda.
Hajiya, idan kika ɗauki fansa da irin wannan hanyar, ita kuma hukuma ba za ta barki ba domin kin ɗauki doka a hannunki.
A'a yalla bai, to ai ka gani, duba ka gani abin da aka yi wa baiwar Allah.
To ai sai ki tambaya ki ce waye?
Ita wannan da kika mara ba ta da galihu kike nufi ko me?
A'a, shi kenan. Wai waye ma mai wannan laifin ma tukuna, waye?
Wanda ya wannan aika aika wani bugagge ne mashayi a wannan gidan.
Kawai.
Bugagge.
Eh. Bosho.
Bosho.
Bosho ne. Tsoron wani za mu ji?
Oho.
Bosho.
Eh.
Bosho.
Gidan da ba
Hausa Arewa TV, don na subscribe domin samun nishaɗi cikin sauƙi.